Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji jami'in da shugaba Trump ya sanya domin kame bakin haure ya ce za su yi sauye-sauye kan yadda suke gudanar da aikin a Amurka. Rundunar sojin Isra'ila ta amince an kashe Falasɗinawa kusan 70,000 a yaƙin da aka yi a Gaza. A Najeriya kuwa, mazauna Kurmin Wali a jihar Kaduna da aka sace sama da mutum 150 sun ce 'yan bindiga sun hana su kwana gari.
Tun da mutane nan sun tashi ba ma iya zama a cikin gari, kama da rana kana wanda sun iya dan shan ruwa mukan zo, wanda sun iya wanka su yi wanka sai mu tafi. In mu taru wuri da mukan je mu kwana a daji, kuka ne kawai mun haɗu kuka muna ta fama yi da addu'o'i.
Hukumomin lafiya a jihar Jigawan Najeriya sun ce mutum guda ya rasu, an kuma killace wasu da dama saboda kamuwa da zazzaɓin lasa.
To bayan shi kuma ya mutu sai sakamako ya fito. Daga sakamako ya fito shine aka tabbatar da cewa wannan cuta ta lasa ce ta yi ajalin wannan bawan Allah. Tun daga source ɗin inda shi mutumin yake. Da yanzu haka ana nan ana kula da waɗanda suka yi mu'amala da mamacin.
To shirin ya ƙunshi waɗannan da ma wasu sauran rahotannin, amma za mu fara da labaran duniya tare da Aisha Aliyu Jafar.
Mutumin da a yanzu ke jagorantar ayyukan kame da kurar bakin haure a Minnesota ya ce za a ci gaba da gudanar da aikin, amma za a ɗan sauya yadda ake yin sa. Jami'an kula da shige da fice na ƙasar sun hallaka mutum biyu, wani lamari da ya tunzura nuna fushi da yin zanga-zanga a birni mafi girma na jihar, wato Minneapolis. A jawabinsa na farko tun bayan kama aiki, Tom Homan ya amince cewa an ɗan sami akasi nan da can wajen gudanar da aikin, amma yanzu za a mayar da hankali ne kan kama bakin hauren da ake gani barazana ne ga al'umma.
The mission is going to improve because of the changes.
Ya ce aikin zai inganta sosai saboda sauye-sauyen da muke yi a cikin gida. Mr. Homan ya ce yana sa ran tare da haɗin gwiwar hukumomin birnin za a rage adadin jami'an ICE da ke birnin. Kafar yada labarai na Isra'ila na ruwaito cewa wata babbar majiya a fannin tsaron ƙasar ta ce rundunar sojin Isra'ila ta amince cewa an kashe Falasɗinawa kusan 70,000 a yaƙin da aka yi a Gaza. Tun da fari Isra'ila ta ki amincewa da alkaliman da ma'aikatar kiwon lafiya ta yankin da Hamas ke jagoranta ta fitar. Majiyar ta shaidawa 'yan jarida cewa adadin da Hamas ta bayar na mutum fiye da 71,000 da suka mutu ya kusa zuwa daidai da wanda Isra'ila ta samu. Sai dai ta ce har yanzu rundunar sojin Isra'ila bata tabbatar da su wane ne mayaka ba, su wane ne kuma waɗanda yaƙin ya ritsa da su. Ministocin harkokin wajen ƙasashen Turai sun amince da ayyana dakarun juyin juya hali na Iran a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda, a matsayin martani ga yadda suka murkushe masu zanga-zanga da aka yi. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta kuma sanya takunkumi kan wasu manyan shugabannin Iran, ciki har da ministan harkokin cikin gida da babban mai shigar da ƙara na ƙasar. Babbar jami'ar diflomasiyya ta Ƙungiyar Tarayyar Turai Kaja Kallas ta ce duk wata gwamnati da za ta kashe dubban mutanenta to ta kama hanyar rugujewa.
This will put them on the same footing with the Daesh.
Ta ce hakan zai sanya su a mataki ɗaya da ƙungiyoyin Hamas da Hezbollah da kuma Al-Qaida. Da aka tambaye ta ko akwai yiwuwar Amurka ta kai wani hari Iran, Ms. Kallas ta ce yankin baya buƙatar wani yaƙin. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Shugaba Trump ya ce ya bayar da umarnin sake buɗe sararin samaniyar Venezuela kusan makonni 4 bayan da dakarun Amurka na musamman suka kifar da tsohon shugaban ƙasar Nicolas Maduro. Mr. Trump ya shaidawa wani taron 'yan majalisa cewa ya tattauna da shugaban riko a Venezuela Delcy Rodriguez kuma ya shaida mata matakin nasa.
American citizens will be very shortly able to go to
Ya ce nan ba da jimawa ba Amurkawa za su iya ziyartar Venezuela hankali kwance.
Amurka ta kulle sararin samaniyar Venezuela ga jiragen fasinjoji tun bayan aikin da sojoji suka yi a ranar 3 ga watan Janairu na kama Maduro tare da kai shi New York domin fuskantar shari'a kan zargin safarar ƙwayoyi da kuma ta'addanci. An ci gaba da sufurin jiragen sama tsakanin Bangladesh da Pakistan bayan dakatarwar kusan shekara 10, a yayin da alaƙa tsakanin ƙasashen biyu ke farfadowa bayan shafe tsawon lokaci ba a ga maciji. Wani jirgin sama na kamfanin jirgin saman Bangladesh mai suna Biman Bangladesh Airlines ya tashi daga Karachi a karon farko tun shekarar 2012. Ƙasashen biyu, waɗanda India ta raba tsakaninsu a baya sun kasance ƙasa ɗaya, sun rabu ne bayan wani ƙazamin yaƙi da aka yi a shekarar 1971. Alaƙa tsakanin su ta soma farfadowa tun bayan wani bore da ɗalibai suka yi a 2024 wanda ya kai ga kifar da gwamnatin Sheikh Hasina ta Bangladesh, wadda ta kulla alaƙa ta kudda kudda Indiya. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran duniyar.